Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma a daidai wannan gaba, ko in ce a wannan karo da ake, ina tare da Sangom na Bahagon Alkawo Oje dan Baraka ya sauran girma. Kuma na san masu kallo suna ganin Sangom yanzu tambayoyi da yawa sun cika musu zuciya, saboda a ko ce burin jamawa ya cika akan Sangom, ko kuma ina ga zai ce ila akwai saura, ko kuma a'a, yana ganin wannan kisa ɗan ya ce ɓannan na an goge ta. Kamar a jihar Nasarawa, a gidan irin ɓamɓarewa a ajon nan, na ga muku alƙawari a cikin sharhin da ne a wasan da suka buga a na cewa Bahagon Janwuya, ga Sangom, ga Bahagon Alkawo da dai sauran 'yan damben da suka zo na gida, amma dai Sangom ɗin na san shine kuke tambayoyi akan shi. To gashi ba tsoron magana yake ban sani ba, ko da ke kan sauran cika baki in ba ku albishir ɗin abin da ba zai faru ba. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Jikinka fa ya sanyi ni ma.
A Allah, ni jikina bai sanyi ba. Ka san lamarin mutum zai tashi da bacci yanzu. Amma ni jikina lafiya lau yake kai.
In kai haka to an ne kai, saboda yanzu na san jama'a suna nan suna cewa bari a ga yanda ƙarfin jikin yake. Mun haɗa an ganin da ƙwarin gwiwa kake magana, amma yanzu an ga sangon jikinka ya sanyi ko dai.
Wallahi ni ko yadda ka san ni haka nike ko yanzu.
Zafin na nan.
Har gobe ai ba zai ragu ba in Allah ya sa.
Ana ganin cewa Sangom, kamar tun da kake mu koma Kano, ba a taɓa maka kisa irin wannan ba. Me gaske batu?
Eh mana. Gaskiyar batu shine lokaci ne kawai.
Ba da gaske ba a taɓa irin wannan kisan ba?
A ba taɓa mun irin wannan kisan ba. Ina dai faɗuwa kamar dai hakan, amma ba taɓa mun wannan kisan.
A buge mutum ya tashi.
Yawwa. Amma to aron lokaci ne kawai, ka gane? Aron lokaci ne. Allah ne ya bashi sa'a a kaina, ba wai ba zan ce wai wani abu ba ko a'a. Allah ne ya bashi sa'a a kaina, ni ma na san wata rana zan rama in Allah ya sa yadda.
Sangom, ana ganin cewa fa dama kamar yadda ake sha faɗin cewa Alhassan ɗin nan da baya nan ne yana hutu kuke ta ɓarɓare, kuke ta rawar jiki, amma yana dawowa gaba ɗaya an ce duniyar gurma ta yi tsam, musamman irin yadda aka yana ta muku je yana ta jera ku ɗaya ɗaya bayan ɗaya, har ya kusan kawo da ake ganin kamar kusan kai ne ƙura a daka yanzu, har abin ya zo kanka. Duk ku ne ƙura a dakan gurma da kai dogon dogo, duk ya riga ana ganin cewa fa yanzu ku taku ta ƙare.
To yanzu dai bari in gaya ma wata magana. In ba dogon bagon Zayyanu ba. Duk cikin daga ni har Ala har dogon waye har dogon dogon waye bai buge shi ba?
Kowa fansa ce ke ɗauka?
Kowa fansa ce yake ɗauka. Eh? Shi ta dogon dogon ma uku ake, uku a saman kai ne, yanzu ɗaya ne ya rama uku a saman kai ne, dama huɗu aka yi. To ni ne ma yanzu muke ɗaya da ɗaya. Eh? To kuma ni kuma da yardar Ubangiji zan ƙara mai in Allah ya so yadda zan ƙara mai.
An ga ka je neman fansa, wasu ke cewa ke ce ko an baka naman bai za ka yi, mai gaske batun?
Ni fa bana taɓa yin abu wai saboda don in burge 'yan kallo ko wani abu. Ka gane? Duk abin da zan yi da gaske nake yi saboda ai shi ya kawo ni. Eh? Neman fansa, eh, da gaske nake, na je neman fansa. Da gaske.
Bai bayar ba ne ko kuma ya hana wasan?
A'a, ya ce abun da ya sa ya ce na je neman fansa, ya ce ranan za mu yi. Na ce to bismillah, ba matsala a tuɓe. Ɗan Liti ya ce ba za a yi ba. To shi kuma ya ce ba zai yi ranar Juma'a ba.
Ya ce zai biyo shi zuwa nan. A nan muna jihar Nasarawa, kuma a gidan irin tsambarewa muke, kuma akwai cewa Alhassan zai takakkiya zuwa jihar Nasarawa a wannan Lahadin. A yawwa, zai bi a jirgi ma ce zai bi zuwa jihar Nasarawa. A wato ila a yau kenan ba ko da kai da yau din ma ya kamata a ce Alhassan na jihar Nasarawa. Ana tsoron fargabar da wasu ke cewa musamman wai za a iya wayar gari Sangon ya kauce saboda an ce Alhassan na zuwa.
To ai ni duk wani ɗan dambe wanda ya sani, ko ka buge ni ko baka buge ni ba, ko mun taɓa dambe ko ba mu taɓa dambe ba, in dai har ka sauka jihar Nasarawa a nan gidan Idris Ɓamɓarewa, in dai har ka sauka a nan, ina nan gidan, in ma buge ni ka yi, to da yardar Ubangiji sai na rama a nan gidan. Ko a ina kake, in dai har ka zo ka iske ni a nan, sai na rama. In ma ba mu taɓa dambe ba ka zo, sai na buge ka.
Wasu za su ce gidanka ne.
Saboda ai wannan gidan Haba kai.
To wasu za su ce kana faɗin wannan magana dan ka raza Alhassan ne, ka Alhassan ya zo.
A ni wallahi ba dai in razana shi, ni na fita sun ma ya taho wallahi. Ai dambe ce kaga, kuma in ya zo ma 'yan kallo za su zo. Ko ba haka ba? Za mu samu kuɗi. Ai dambe da ni da Alhassan, ai dambe kawai ne ma.
Ta buɗe, an buɗe ta kenan.
Haba wallahi an buɗe. Sannan maganar da suke yi wai Alhassan da wai to har masu gidajen Alhassan duk su fara dambe, mu ba za su tsayar da mu akan aikin da muke yi ba. Ba Alhassan ba.
Har waɗanda suka horar da shi dambe.
Wallahi har su fara kwaɓewa ba za su tsayar da mu akan aikin da muke yi ba, balantana Alhassan.
Akwai wata tambaya da 'yan kallo suke so su yi, ga shi ga Sango zan tambaye shi. Sango, an ta ganin wani bidiyon ka yana yawo a kafafen sada zumunta, musamman TikTok, ana ƙara ma ruwa, an ce dukan da Alasan yama ne. Me gaske batun?
Wannan bidiyon ma tun ban je gida ne ba. Wannan ba duka Alasan ba ne. Wannan ba Alasan ko kafin ma mu yi dambe da Alasan ni ne wannan na ma yi rashin lafiya har na koma gida.
Ina sa akwai lokacin da muka ɗauka can baka lafiya.
To ba har na koma gida ne wannan.
Ba dukan ba ne kenan.
A'a, duka Alasan.
Masu kallo, da yiwuwar fa kaman Sangon bai bugu ba, tunda inda kuke cewa, tunda kun ce ba ku ji ƙarin ruwa, sai an mai ƙarin ruwa, sai an kai shi asibitin, saboda ba su taɓa za ka iya tashi a wannan wasu ta suka har daren ya washe garin daren ba ka tashi ba. To amma dai dama an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Kuma ga mu a jihar Nasarawa, akwai wasu 'yan dambe a wannan gidan, sannan akwai masu zuwa duk a wannan ajo naku da ya fafata. Akwai irin su Dogon Messi, yawa Dogon Messi ma akwai wata gaba tsumanniya tsakanin ka da shi. Ga gashi a jihar Nasarawa yanzu.
Yadda ai duk wannan gaba ya janye ta. Dogon Messi shi ya san waye ne. Kai ni fa Jamus wallahi sai dai kare mutu haushin kura. Wallahi.
Ba zai da To amma ka san bayan da za a yi yanzu, ko da safe da yamma, ko da ka gama da Alasan, ka san Messi, Dogon Messi ba zai baka ba.
Wallahi Jamus su Ko da yaushe wallahi a ce ma ina gamawa da shi ya daure, wallahi zan iya. Kai ni fa Jamus na faɗa ma magana da faɗa ma ne, Jamus ba za su taɓa cire haushin da nake suke ji a kaina ba.
Kana nufin wannan kisan bai wanke musu zuciyarsu?
Wallahi bai wanke musu zuciya ba, alhali ma ƙara musu taƙaice, saboda ni wannan kisan ma kai ba a dai cewa komai, a kara dai gaba kawai ake cewa wallahi.
Na so a ce ban sani ba ko ka ga irin ihun, tun na san irin lokacin da ake ihun baka nan, tunda su ma kai kila lokacin da aka karɓi bidiyon wannan ihun da ka daɗe ka ga irin ihun, kana ganin me ya kawo ake irin wannan ihun ran da aka ce ga Sangon ƙasa kwance?
To ai ihun ma da aka yi bai kai lokacin da Dogon Shamsu ya buge ni ba.
Shi ma?
Eh. Ai bugewan ma da ya min, to ihun ma da sun kai bai kai irin na Dogon Shamsu da ya buge ni ba. Saboda Dogon Shamsu da ya buge ni kuma ba ma shi irin kisa alala, tun da shi ni na tadda kaina, amma har mutane ma sun cika gidan damben gaba har saman ma Eh, akan murnar da suke ji.
wajen filin.
Kuma bai hana ba da na koma gida na dawo kuma na ci gaba da ɓanna.
Me yasa kake ganin an buge ka ake iyo wannan ihun?
Eh.
Makiya ne koko a'a ban haushin da ka tara?
Nasara ne wai ko abin da zai faru gaba shine suke min ihu, wannan nasara ne suke neman mu.
Ana magana, bari mu shiga final. Masu kallo, a ajin kamar yadda faɗa, ajo ne na Bahagon Jan Wuya daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda na gaya muku kun ga yadda suka fafata da Dogon Messi, wanda ba a taɓa zato ba, amma daga nan aka gano ashe shi ma fa jarumi ne. Kuma ko shakka babu Gurmaɗa sun yi wannan yaro kara wajen cincirundo, suna cika wannan gida tare kuma da Arewatawa. Wannan kuma barin alasa son zai ji wannan ba. Arewatawa gasa ta ansa ku gargazo zai Nasarawa, akwai Gurmaɗa sun taru ku bugi na bugu, in kuma abin da ke cewa bunsuru ya je barbara dawo da ciki, wannan ruwanku kun je wajen dukan su kuma kun samu ba daidai ba, ruwanku da Gurmaɗa. Ina son ga muku Gurmaɗa na nan cike da jihar Nasarawa. Faɗa sai dai in ba za a yi ba, yaƙi sai dai in ba za ku yi ba, amma ga su irin Sango a ciki, irin Bahagon Alkawoje da sauran a wato da sauran abin nan fitinannun yan dambe, dan kaza akwai fitina. San bari mu shiga damben sarauta da ake ganin cewa Sango ana ganin cewa fa kamar yanzu kuma al'amarin shi ma sai dai ku haƙura.
Me za mu haƙura?
Wanda sarauta da kuke cewa an ce kuma da ta nasa wai kun kai ta Kebbi, an ce kun ce dole sai an kuma da sarautar nan Kebbi.
Dole ma, dole ma in Allah ya sa yadda da Ubangiji sarauta sai mun koma da ita Kebbi.
Duk da Alasan yanzu ba Alasan ne ake ganin cewa zai iya zuwa final ɗin nan.
Gaske ne. Ai wallahi kaji na ce ma wallahi ko da yadda Ubangiji sarauta sai ta koma Kebbi. Kai Alasan fa, Alasan fa, haba kai. Ai ba abin da zan ce kawai bari dai.
Yanzu za ta ƙara haɗa ku kafin sarauta?
Za ta ƙara haɗa mana. Yanzu haka ma in dai ba ma in bai zo nan ba, in ma har bai zo nan ba, in muka
Zai zo, a tunda ce zai zo, musamman ya ga hanya, ai ya ga tunda ya ga hanya ina so sai ya ƙara.
Zai zo, to zai ya zo. In ya zo za ta ƙara haɗawa a nan, a nan zan anshi fansata, kuma idan muka koma can gaban iyayen shi can Kano zan ƙara mai. Allah ya so ya yarda.
Wani sako ka samu daga masoyanka ganin cewa Sangom akwai da yawa da suka ta'allaka da yaƙin Sangom Gurmaɗa, wani ma kai a lokacin wani ma fara son Gurmaɗa saboda Sangom ne. To sai ga wannan kwatsam ta faru, wanda a daren 24 ga wata, zan iya cewa da 2 ga wata kai, dare ne wanda za a ce Gurmaɗa da yawa ba su yi bacci ba. Akwai wanda ba su rantsa ba, kila kai maka daga cikin waɗanda ba su rantsa bacci ba saboda irin wannan baƙin ciki. Wani sako ka samu daga masoyanka?
Ni kai na rutsa ni ka, na yi bacci na ni ka.
Kai bacci.
Amma ai ka san kai kuma abun da masoya ko mai ne ne.
Dole sai an nuna ɓacin rai.
Sai ba Ba a ji ba daɗi.
Yauwa. Abin da na samu ga masoyana, ai sun nuna mun gaskiya abun bai musu daɗi ba, amma a hakan ma sun nuna mun kara, ko ba haka ba? To ni kuma in Allah ya so ya yarda, kamar yadda suke, kamar yadda ransu ya ɓaci, to su ma jamawan ransu zai ɓaci in Allah ya so yadda. Sun sani in raina ya ɓaci fa, sun san nasu sai ya linka abin da zai kai su. Abun da ma kawai murna suke yi, amma sun san farin ciki su kawai baƙin ciki, wallahi baƙin ciki ne, saboda ai sun gani a lokacin da Dogon Shamsu ya buge ni, sai da mun ka jera su damben fa, damben sarauta, sai da mun ka jera turmi abun ga da an ka zo zagaye na biyu da aka zo, ko da ya buge ni, dukkan jama'a su babu wanda ya tafi, babu wanda ba a buge ba.
Baƙin ciki, akwai baƙin ciki gaba. A ranar an buge Shagon Jango, kamar fa ranar ai ce maka, kamar na ce wannan ranar aka buge Shagon Jango.
A'a, ba ranar ba ne wallahi.
Haka ake sawa ake cewa.
Wallahi duk wayanda suka buga damben sarauta ga lokacin
A'a, ranar da aka buge ka nake magana.
A ranar da aka buge ni?
Eh, ai kullum da shi da Shagon Jango.
Har da Dogon Shamsu ya buge ni?
A ran da shi a ranar ya buge ka.
Wa buge Shagon Jango?
An ce ai kullum.
To ai ba ranar ba ne.
Yau wato shi yasa nake so in faɗa da masu kallo suna ta yada ranar gurma an ce tashi hankali ya cin muku ne a ranar.
Ba ranar ba ne.
Wani kira gare ka ga masoyanka wannan ajo da za a fafata, kuma ga inda kake ya kasance ran Lahadi gobe?
To kira daga a gare ni, saboda masoyana na faɗin Najeriya ga baki ɗaya, Nijar, Ghana, Kamaru da ƙasar Chadi, har ma Saudiya. To ina wa kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Ni ne naku Sangon na Bago Ali Kawoji. Sannan waɗanda suke Maraba nan gidan Idris Ɓamɓarewa, da Allah ku yi gaggawa zuwa gobe ajin Bagon Jauya.
Abuja, ko Abuja.
Muna nan mun shigo muku saboda mun daɗe ba mu zo ba. Tun bayan babbar sallah.
Sannan akwai gaba, Akwai dogon Messi, akwai Alasan da za su fafa. Ni ina so a fara dogon Messi nan shi tunda kai yanzu, akwai ma ku ci shagon shi wannan, an ce tsoron shi kake shi, ba ma ka bari ko dambe wannan aka ce.
To ba dai wani abu, duk wanda dai an ka ce akwai shi. To masoyan mu, supporter mu, ku yi gaggawa zuwa gobe, akwai gagarumin dambe da duk wanda an ka samu.
To zan fita To zan fita a wannan gaba, zan baka kai kadai. Akwai kalmar da nake so ka faɗa. Ka san akwai abin da in za a yi shi wani ciki kai nake bari shi, kuma ka san mun saba wannan.
Wace kalma ce? Iya Ali Kanin Bello ne kila zaka tabo to.
A'a, ni kaga kai ka tabo, kai ka faɗi wannan. To faɗi shi tunda ka taɓo Ali, faɗi shi sai mu
A'a, na san shi ne zaka tabo, to menene?
A'a.
Ka taɓo shi, muna zaune ba da ruwan da ka jawo makanka su za su
Ni yanzu kana ganin rasa wanda zan taɓa sai Ali, sai sarki.
To To mu je.
Sarki. A'a, rasa wanda zan taɓa sai sarki. A to inda ka da wani abu zaka ga sarki, ga mishi.
A mi zan gaya wa sarki?
Kafin
Ka je mu je, tunda ka ce ka ji tsoro ko, to mu
A'a, inda sarki ne ai sarki ga mai kai ga mishi ma.
A'a.
Kai ka taɓo shi.
To ai baka taɓo shi ba, kai ka ce ba kai ba ka rasa duk wanda zaka taɓo sai sarki, tunda tsoron sarki haka kan ba Abu galai ba dai su kama ko mene ne, to mu tai gaba.
A'a. A'a, jinis ɗakin gari ya ce wai dan kai ne wai ya ki shiga dan masarauta. Ali ya ki shiga dan masarauta, shi ya faɗi wannan magana. Amma tun da kai ka taɓo shi, ba shi ne magana ba, amma tun da ka taɓo shi, ka gaya mishi tukun, sai mu ci gaba da
A da ba kana da magana a kai. Da ba kana da a kai.
Ni zan magana akan sarki?
Eh wallahi, da ba kana, wallahi Alƙalin Bello da ba yana da magana a kanka.
To tun ya za mu
Ya ce wai don lit, to ai ba ƙarya ba ne, ya sani.
A to to kaga gaya mishi.
Eh.
Kai ka faɗa, kage gaya mishi kenan da gaske ne.
Ya faɗa, da faɗa lai ba ƙarya ba ne, ya sani, don ni ya sa ya ƙi shiga damben sarauta.
Kada kallon shi ba fa ni Alƙalin Bello ba ga
Ina kal a yanzu ai kai nike faɗa ma kuma shi, to duniya nike faɗa ma ko to shi Ali Kanin Bello ya sani, don ni ya ƙi shiga damben sarauta, ya sani ni ke faɗa.
Masu kallo, ba nan na so a zo ba, zan zare jikina. Dama ina so in ce in ka da saƙon gargaɗi ga wani ɗan dambe ne kamar shi kafin in tashi. To amma tun Alƙalin Bello ne kake ganin shine na kusa kusa kafi.
Ni kan babu duk wani, ba Ali Kanin Bello ai ba.
Duk wani ba'ari.
Duk wani ba are, sannan babu, ba wani gargaɗi ba ne kawai dai.
A shirya.
Duk wani ya shirya, duk wani mai wanda ya sa akwai dambe ya shirya.
Shi ne saƙon ai.
Ni a shirye nike wallahi, kuma da duk ba a yi dambe ba.
Yanzu za a yi
In ce da duk ban yi dambe ba, yanzu zan yi dambe.
Ta wannan kuma in ba da baka yi dambe da gora za ka riƙa dukan mutane.
Wallahi da duk ban yi dambe ba, yanzu zan yi dambe.
Masu kallo, za mu tsaya a nan saboda lokaci. Mu kasance da ku a gidan Idris Ɓamɓarewa a gobe Lahadi 26 ga watan Yulin 2020 da wato shida, inda za a fafata. Kamar yadda kuka ga muku, akwai wasan da ni na fi so in kalla, shine Dogon Messi ma da Sangom.
Na Alasan an zo zan yi kara in koma gefe, in an gama na zo in baku labari kamar yadda kuka sani. Kun san ba a bari, duk yadda zan jo labarin zan jo in ga muku yadda ta faya. Masu kallo, a madadin Sangwam, suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.